إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar Litinin 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2026. Wannan kuma in Allah da shi ne kaset na 128 cikin jerin karatuka na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa iyaye mata daga wannan makaranta ta mai albarka, makarantar Darul Hadith Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya ne a Zaria, Kaduna State, Nigeria. Wadda ita makarantar Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya assasa, ba don kuma sai dan da awarsa. Allah ya da nufin malam, Allah gafarta masa, mu kuma Allah ka sa mu kare lafiya. Taken karatun shine Alqur'ani mu'jizar mu'jizoji. Kafin nan dai ga tambayoyi. Wannan cewa, shin yin gulma yana karya azumi? Gulma na karya azumi? Tana karya ko ba ta karyawa? Eh, to kenan akwai kafara ko ba kafara? To, a na muku bayani ran da muka fara tafsirin nan, ko wasu dai ba sa nan lokacin da aka bayani, amma na bayani cewa gulma ta ran Juma'a ma ana gobe azumi kenan, ko ran Juma'a ka fara azumi ne? Ran Laraba ne ko? Yawa, a mun bayani cewa abubuwa da ke karya azumi kala biyu ne, wanda ƙarar kowa san suna karyawa: ci da sha da kusanta iyali. Wannan karya azumi guda biyu ba a masu kafara a zance mafi nagarta, amma malaman Malikiya da wasu mazhabobi sun ce za a yi masu kafara su ma. Ma'ana, in ka ci abinci da gangan sai ka azumi 61, in ji wasu malaman. In ka sha da gangan, azumi 61. Wanda ya kusanci iyalan shi da gangan, 61. Amma abin da ya zo da nassi ƙararren hadisan manzon Allah shine wanda ya kusanci iyalinsa. Amma wanda ya ci abinci da gangan, kika shige ɗaki kika sha ruwa, ke kika zo ga waki aka fito ana mazore, azumin na duka. Ina fatan fahimta. Yawwa, da wanda ya ci abu da gangan ya fito yana kare abin nan, kun san laifin shi ya fi wancan mai kusanta iyali? Domin shi abin da aka ce babu nasi ne zo akan kafara. Duk laifin daga an ce ga kafara, to an kai shi kenan, an gama. In ka gama kafara din, cewa suke laifin shi sai dai ta tuba ga Allah, in Allah ga dama ya fi mashi, ya ga dama ko bai azaba da shi. Da haka ci da sha da gangan da Ramadan, laifin shi ya wuce dan nake tsammani. To wannan suna kare azumi karara. To malamai suka ce akwai abubuwan da suke tsiyayar da azumi. Shi kam Ibn Hazm az-Zahiri cewa kawai da kai gulman azumin ka ya kare. Wasu ma suka ce ba za a ce ya kare ba, amma kai asara azumin ka gaba ɗaya, kamar da ya tabbata a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan Imam Bukhari to ke cewa sau da yawa mutum zai azumi, za gan shi a surance kamar ya azumi daga safa ranar bai ci abinci ba. Sau da yawa wani zai tashi qiyamul laili ta sallah da dare. Annabi ya ce laysa lahu min siyamihi wala min qiyami illa al-ju' wal atash, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam, cewa ba shi da komai wannan azumin da ya bai da komai sai yunwa banza da kishin banza da ya sha.
Kun fahimta? Wannan ƙiyamulin da ya gaba ɗaya bai da ladan komai, sai ran har da shi bacci kawai da yi. Da haka akwai sanda mutum zai to me ke sa mutum ya tsinci kanshi irin wannan halin. Annabi yake cewa man lam yada qawla zuri wal amala bihi falaysa an yada ta'amu wa sharabu. Duk wanda bai daina ƙarya ba yana azumi. Kina azumi kina ɗan gigirba ƙarya, ko kuma yin shaida akan ƙarya, ko kuma kana cin naman mutane, to ba ruwan Allah da ka ƙi cin abinci. Allah bai buƙatar dan ka ƙi cin abinci, dan ka ƙi sha abin sha. Aikin ka duk ɗaya ne, da wanda bai ci abinci ba, da wanda ya ci abinci ka yi sha abin sha, da kai da kace kai azumi amma kana gulma, duk ɗaya kuke. Shi yasa suka ce to wannan mufdirun ne shi ma, gulma tana karya azumi a ma'ananci. Da haka sai a kiyaye. Kuma wallahi na lura da wani abu da yawa, wallahi masu azumi gaskiya manzon Allah gaskiya ne fa, dan cewa rubba sa'imin, da yawa mai azumi, wallahi da yawa masu azumi kan wannan abu, wannan halin suke ciki, yunwa kawai suke sha da kishin ruwa, ba su ladan komai. Wallahi wani bai iya yin awa ɗaya bai gulma mutane ba, wata ba ta iya minti 30 sai a ɗan taɓa. Yanzu a masallacin nan ƙarshen da ana zuwa masallaci, wata mata zubar da azumin nata a masallaci, ta ɗan ware da ƙawarta, an ɗan cucu an gagama. Kin gama kwashe ladan ki miƙa, kin sa allura kin huda ruwan mene, ruwan azumin kina ta tsiyayewa tsirr kafin yamma ya ƙare gaba ɗaya. To wallahi ku kiyaye, azumi ya wuce wasa jama'a, ibada ce mai matuƙar muhimmanci. Ko ji an faɗa, an yi wa'azi, an yi wa'azi da manzon Allah ke ba azumi muhimmanci, har bishara yake yi musabai, kai sahabbai, ga lokaci ya kusa, azumi ya kusa, shaharu mubarakun tuftahu fi abwabul janna. Annabi ta kwaɗaitar da su, su kuma su ta shiryawa kafin azumi ya zo, wannan ya kaza, wannan ya kaza, ai ta shiri saboda shirin azumi. Kuma ana zuwa Allah ya buɗe ƙofofin aljanna, ya kulle na wuta, a sa mai shelar ga kira, ina mai neman alkhairi, ga wata ya zo, ina mai neman shar, to lokacin tuba yayi, ka bari. Ku kiyaye azumin ku daga wannan. In ki gama dai mutane dan kin zo sai sun maki gurma, sai kin ga warewa kawai. Da kin zo karatu sai ki ɗau musafi ki koma gefe ta karatu, kaga dai ba zo amma da wata fasa ta kina karatun Qur'ani mai ta zo sai ta so ta saka maki gulman ma, sai ki ware kitabun kina tashi gudu gida, ko kuma ka bata nafila. Na ga da magana ke kina nafila, ki sallake, in na gama ko ki ce gida ki ci gaba da aikace aikacen ki kake da azumi. Akwai wani misali da Dr. Jamilu ya ba da, Jamilu Sadis, yace azumi kaman kwai ne a crate aka baka ajiya. Kun fahimta? To dan Allah, wanda aka ba ajiyar kwai a crate zai yi gudu a wajen da yake marmara da duwatsu? Eh, to in aka ce bi wannan hanya zai bi, kai tsammani cikin taka tsantsan da tsantseni, ko ba haka ba? Ina zai sa kafa, ina ba zai sa kafa ba, saboda kada kwan ya fashe masa. To wallahi kada kwanki ya fashe, ki sa taka tsantsan, kai ma ka sa taka tsantsan a cikin azumin ka. Da haka mai wannan tambaya ka ji magana shine a ma'anance azumi gulma tana tafiyar da dukkan ladan azumi. Allah kyauta. Wanda ya ji ƙishirwa sosai har ya kusa suma, ya halatta ya sha menene a longo o longo menene ko ruwa domin ya tashi, kuma ya hukuncin azuminsa yake? To, muna gudun kada mutane su ɗauki wannan wasila. Ka san akan maka tambaya, wasu ne su ɗauke ta wani advantage a wajensu, ko ba haka ba? Idan mutum ya kai ga halin zai ringa suma kamar da ya faɗa, mutum zai suma saboda azumi, wannan ya halarta ya karya azuminsa, ya nuna wannan bai da lafiya kenan. Kun mu ci abu? To amma mujarradin jin kishi kawai sai sa mutum ya fasa ya karya azumi, wannan ba daidai ba ne. To muna gurin kada wannan fatan wani zai ce to ai mun ji cewa a masallacin Albani an ce idan mutum yana shan wahalar kishi ya karya aji azuminsa. Ba haka muka ce ba.
Amma kai mai tambaya ka ce yana suma ko kuma ya kusa suma ma, to wannan kan ya shiga wani hali, zai iya azumi, bayan sallah sai mene? Sai ya rama. Amma matuƙar ba wannan halin ba ne, dan kawai tsananin jin ishi ne, to ai dama shi yasa aka ce kai din. Kun fahimta? Wannan bai sa a karya azumi. Allah shi kyauta. Wani gaba kuma yake cewa mun tafi da abokina muna barci, sai aka kira sallah, na tashi amma shi ban tashe shi ba saboda nauyin barcinsa. Yanzu ya tashi yana azumi, menene hukuncinsa? To watakila magana niyya ne ko? Mun tafi da abokina muna barci, sai aka kira sallah, na tashi amma shi bai tashi ba, ban tashe shi ba saboda nauyin barcinsa. Yana nufin sallah asuba bai ba kenan saboda barcinsa. A azumin shi na nan. Ai kai ka kawo uzuri, ma mai laifi ne, kai ne mai laifin da kake tashi shi, ko ba haka ba? Shi kuma annabi ya faɗa cewa Allah ya ɗauke wa al'umman nan laifi. Daga cikin laifukan da aka ɗauke shi ne mai bacci, ba a rubuta mai zunubi sai in ya farka. Da haka bacci ya ɗauke shi bai farka ba saboda baccinsa, to shikenan, in ya tashi sai sallar a lokacin, sannan kuma ya ci gaba da azuminsa. Wannan kuma ta ce, assalamu alaikum malam, ina hukuncin wanda take kiran kishiyarta da wani suna na aibanci amma ba a gabanta ba? Misali, dan an ce ina wance, sai ta ce wannan teburema ne ko mene, teburema ne ko mene, ko kuma tunkiya daidai da dai sauransu. Wani tambayar kenan, tana da kishiya da aka ce wance ina wance kuwa, zai ce wannan tinkiyar, wannan kaza, ba ta faɗa a gabanta ba, ko wannan tabarfa ko wani abin nan. To mun sani cewa kiran musulmi da wani suna na banza bai halasta ba, wanda bai san da wannan ba. To dan kina kishi ba malaku ba su rubuta maki lada wance ce da tinkiya, za su rubuta. An tambayi wance ina wance, rubuta ta ce tinkiya. To ran lahira za a yi hisabi akan wannan tinki da kika ce mata. Ina fatan fahimci wannan abu. Ba kuma suke cewa malaku cewa to ai kishiya ta ce ba muna faɗa ne, ba ki isa ba. Za ku da mata haƙƙinta na wulaƙanta ta da kika yi. Allah ya haramta musulmi kira da suna musulmi da sunan banza. Allah ce wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab. Kar kun ga zindai da gulma ƴan uwanku, kada kuma kun ga junan jifan junanku da sunaye na banza da laƙaba na banza. Ina fatan fahimta. Wannan ba sunanta ba ne, ba abun nan ba. Ina malam ke ce oh ban sani ba, ai ko san da kuje ku tambaye ta koko ka, amma jifanta da suna na tunkiya da banza da waye, wannan ba daidai ba ne gaskiya. Allah shi kyauta. Malam, mata da yawa ba su san idan an fara huɗuba ranar Juma'a ba a magana ba, ko idan an gama kafin a fara sallah, suna buƙatar sanin da magana ko? Wato wannan tana so a jawo hankalin mata cewa da yawa ba san cewa in an fara huɗuba ba a magana ba. Anya akwai mutum musulmi zai ce bai san can ana huɗuba, liman yana huɗuba ran Juma'a ba a magana ba? Akwai su. To kun ga yanzu ba saurara kenan, yana buƙatar wata ran ai huɗuba kan laduban Juma'a ɗin ita ma. Ya ake zuwa Juma'a, ya ake zama a Juma'a ko? To za a yi insha Allah ta'ala. To amma for now shi da duk sanda liman ya zo yana huɗuba, wajibin ka kai da kake sauraron liman shine ka ja baki kai shiru, ka saurari mai liman cewa aka ce ka saurara ka fahimci me ke faɗa. Har mala'ikun Allah, mala'iku da ke zuwa masallaci, masu rubuta sunayen masu zuwa masallaci da wuri. Kun san daren Juma'a akwai mala'iku a ƙofofin masallaci, gwargwadon zuwan ka gwargwadon list layin da za a saka. Akwai layin masu sadakar raƙumi, akwai layin masu sadakar sa, akwai layin masu sadakar kaza, akwai kaza, akwai kaza. Suna nan suna ta rubuta. Amma da liman ya fito ce assalamu alaikum, Sai su, Annabi ya ce sai su haɗa faɗin, sai su rufe gaba ɗaya, su ma sai zo su tsuguna suna sauraron huɗubar liman, mala'iku ma. Shi sa Annabi ya ce idan liman na huɗuba kai shiru. Idan ka ga wani cikin ka wani yana surutu ma, ka ce wani kai shiru mana, kai ma baka da juma'a. Ba wai mai surutun ba, kai da kace shiru shi kai ma baka da juma'a. Ina fata fahimci wannan abu. To da haka ku kiyaye, ba a magana. Ina fatan fahimta, shora shiru yake a sauran liman. Da kuma ta to na amfani kuma kin tawo shi tun daga tun jikun ko kuma tun daga zai kin zo sallar juma'a kin koma empty. A ce za juma'a take saboda kin fira, kin surutu na minti ɗaya. Da haka ku kiyaye, baya halarsa, gaskiya haramun ne.
Ishara.
To ishara malamai suka ce babu laifi. Ina fatan fahimta. Ishara babu laifi, ko kuma wata ta zo ta ce muku sallama, wannan za ku amsa sallama din. Shi kenan tambayar. Wannan kuma assalamu alaikum, tambaya akan gold. An cire mishi zakka last year wajen 400,000, kuma ba ana kasuwanci da shi ba ne, ma'ana ba ana juya kuɗin ba ne. To idan an ce duk shekara za a cire, haka yake, haka kenan, haka kenan malam. To wannan dai da ke ji an faɗa, Annabi ne ya kalli wata mata yake ta tambaye ta, ta tambaye shi cewa wannan abin tsaroro nawa zinari nake shi kanzun ne, abin da ake ce kanzun dukiyar da ba a mata zakka wanda za a rataya mutum ranar kiyama. Annabi ya ce babu laifi akan ki tattala ki aje in dai kina fidda zakkan wannan gold ɗin naki. Ina fatan fahimta. Eh, na kwalliya ɗin mana, gold ɗin ki kina fidda zakka. Na ce ma za mu karatu ba ku tuna mun ba ne. A shekara ɗaya kenan ma ko shekara 2. Don Allah da wannan karan zai na ce ku ɗauki littafin Nasiruddin Albani, wannan Adabuz Zifaf, ko ba haka ba? Malam Albani ya tattauna wannan matsalar ƙwarai da gaske. Yanzu kun ga akwai iskali yanzu kenan a ce kina wannan magana ya kamata a kalle ta dirasa akan ta cewa kullum ana cire mai zakka duk shekara, ko wata ran zai zama balule su kenan ba, zai zama bai da kima kenan. Yau an cire mai 100,000, bana an cire mai 600,000 ga abu nan, to wata na ga to ba wani abu ne. To amma in haka Annabi ya hukunta shi fa, in ba wata magana ta malamai, to dole haka za a yi fa gaskiya. Allah samu dace. To bari mu ji sura ko in ba manta muna cikin Suratul Mu'minuna, ko mun fara karatu a cikin ta, inda muke bayanai akan siffofi na mu'minai waɗanda Allah ya ce sun samu rabo ranar alkiyama. Mun kai inda Allah yake bayani cewa walladina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke tsare farjojinsu ba sa zina, ko da kuskure ba sa zina, illa ala azwaji, sai ga matansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da daman suka mallaka, bayin su kenan. Fa innahum ghayru malumina, lalle su a wannan halin ba abaiban a zarge su ba ne. Don da ya damu da matarsa ya kusance ta ko baiwarsa, wannan ba za a zarge shi a ce yayi laifi ba. Amma fa man ibtaga wara a zalika, duk wanda ya nemi biyan buƙata ba ta wannan hanya din ba, fa ulaika humul aduna, wannan su ne ƴan ƙetare iyaka, ƴan ta'adda kenan, wato wanda sun zake sun wuce iyaka. To a makon da ya gabata mun bayani sosai akan wani, muka ce wannan dama da aka bayar, namiji idan ya mallaki baiwa to zai mai da ita abu da ake cewa sadaka, mata wadda zai ringa saduwa da ita. Amma mace tana mallakan bayi maza da mata, to ita ba ta da yancin ta ɗauki wani namiji a cikin ce ta mai da shi shi ma sadaka. Ina fatan fahimta. Wannan ijma'i ne na al'ummar musulmi gaba ɗaya cewa ba a haka. Sayyidina Umar ya hukunta wata mata akan ta yi wannan tawili ɗin, amma bai jefe ta ba saboda tawili ta yi. Ta ɗauka ta ba karatu fassara ne, ba wai a ganganci ne ko zina ta yi ba. To ta ɗauka ita ma ta shafe ta haka ta yi haka nan. Allah ya kyauta. Sannan muka ce inda Allah ce fa nibta gawara a zalika fa wala yakun ma'adun, duk wanda ne wata hanyar biyan buƙata ba ta hanyar aure ko mallaka bawa ba, to ya zama dan ta'adda.
Akan haka malamai suka ce aikin a istimna'i ko amaira da suke ce da ita, istimna'i ya haramta. Shine namiji ya ringa talile gaban shi har sai sha'awar shi ta fita. To wannan babu shakka dan ta'adda ne, domin ba hanya ce da Allah halasta ba. Duk da Imam Ahmad bin Hanbal yana hikaito cewa halascin haka, amma malamai sun mai raddi cewa ba daidai ba ne wannan magana din, musamman kuma ko da ba wata aya da ta haramta abin, a ilmance, a kimiyyance, abin da aka sani ya zama da cutarwa. Mazan da suke mumarasa, suke mu'amala irin wannan din, za ga cewa suna fama da matsaloli daban-daban: matsalar wasuwasi, matsalar ciwon kai, matsalar tunani, psychological problems. Sannan kuma a ƙarshe in ma ya zo ya aure din, zai zama ba ya iya gamsar da iyalansa, da matsaloli ga sanda yake haifarwa. To ko nan kaɗai kawai matsalolin sai su taru su haramta istimna'i. Ɗayan ɓangaren su ma mata masu sihaq, ma'ana ba me ake ce da shi, babban nan maɗigo kenan ko lesbians, su ma haramun ne, bai halasta ba. Ina fatan fahimta. Duka bai halasta ba su ma. Sai dai waɗannan in aka samu namiji na istimna'i ko mace na sihaq tana maɗigo, waɗannan babu wata hukunci da shi, wani hukunci da shi aka ce to specifically ga abin za a masu, a ce za a jefe su ne ko kuma a ce za a zane sai yanzu ya danganta ga waye. Idan case ɗinsu ya zo ga shugaba alƙalin musulunci, to zai duba hukuncin da ya dace da su ne yadda ba za su ƙara ba. Wani ma in ya je na da niyya zai fasa, ba zai yi ba. In ya ga dama ya ce sati kullum sai an masu bulala 50 50, kullum ki zo a maki 50, ciao ciao ciao, je ki gobe ka gobe ta ƙara. Wata ce rabani wallahi bulala 50 50 ake kullum. To wannan shine ake cewa ta'azir al wanda karar abai daga su, ko ba haka ba? Wanda ya zina aka ba shi, in mai aure ne a jefe, in mara aure ne bulala 100. Ɓarawo fa a cire hannun shi. Mashayin giya fa bulala 40 zuwa 80. Ko akwai dokokin da suke da wannan, akwai kuma hukunce kuma mai dace da yanayin hukunci da su. Ina fatan fahimci wannan abu. Da haka waɗanda yake da ɗan maɗigo da ɗan lesbian mai abin da istimna'i, to wannan kun ji hukuncin sa yana wajen alƙali ne. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? Allah kyauta. Sannan ɗan luwaɗi kam, shi wannan nassoshin Qur'ani sun haramta, shine namiji ringa bin namiji ɗan uwansa. To wannan kam nassoshi na Qur'ani sun haramta da nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. An fahimta? Yana ga cin mummunan aikin da sai da Allah ya halakar da wata ƙasa gaba ɗaya, mutanen Annabi Lut. Haka Allah ya masu, Annabi Lut ya masu wa'azi, ya masu wa'azi ga mata: ata'tuna dhukrana min al'alamina, ata'tuna rijala shahawatan min duni nisa, bal antum qaumun aduna. Haka ya ringa masu wa'azi, suka ƙiji. Da Allah ya fushi da su, ƙasar aka ciciba ƙasar, aka sama sama da ita, aka kifa ta upside down, wanda ya rayu kaf Annabi Nuhu ne kawai da iyalan shi. Ita matar shi dake tana taimakawa ɓanna, ita ma bata tsira ba, har an fita da ita rigi rigi, ita ma biyo. To shikenan mu bi, an ɗauki kaya. Annabi Nuhu da asusuba ya fita, Lutu kai da shi da mutanen shi, ana ta fita, ana ta fita. Wai can, to na manta da ko aurorona ne, bari in koma ɗauko. Na ina fatan fahimta. Tana koma shikenan, lokacin an kai boda, sun wuce boda, ita kuma tana ciki. Malaku suka hadda ita din. Shi sa ɓanna ko ba kai ke ba kai taimaka mata, ka shiga uku. Kun ga mata Annabi Lut ba fa Lutin take ba, amma me take yi? Tana taimakawa. Da ta ga Annabi Lut yayi baki maza, sai da je munafika, bari mu dan girki, bari mu abincin nan. Sai je ta kunna wata ki, sai hayaki ya tashi. Da sun gani a to yau akwai baki a gidan Nuhu. Kai, ka ji wannan masifa malam, kina auren annabin Allah. To kun ga wannan wani abu zai ƙara kanta mana shi? Wallahi ashe kowa ya ta kanshi kenan. Auren mutumin kirki bai mai da ke ce ke ma kin tsira. Mutumin kirki ya ka bai sa ka tsira. Wallahi sai ka yi kai ma. Shi yasa Annabi ce Fatima, ya Fatima ta binta Rasulillah, ya ke Fatima yar manzon Allah, wallahi ki kwaci kanki a wajen Allah. Ina fatan fahimta. Ba zan tsina miki komai ba idan miki je da shirin a tsina na miki din ba.
Ba annabi yana nufin zai mata komai ba, mu ma muna fatan annabi ya cece mu. Amma ceton zai maka shine in ka je da imani da aiki, sai aikin ka ya gaza. Wannan kan sai da annabi saka a ceton shi. Amma ka je empty, ka a ce me ka zo da ka ce ai babana ne wani ko mijina ne wani. Mutane su dage su ta aiki, kai da sunan uba ko mene gaje. Allah ku tashi mutane ku je ku tashi aiki. Mata annabi Lut gashi nan ta fada, annabi Nuhu ne ma shi ma ga matar shi ta fada halin bala'i, ita ma duka halakar da su aka yi. Ga matar Fir'auna kuma aljanna. Matar Fir'auna aljanna, matar annabi Nuhu da Lut tana suna wuta. Ga dan Azara shugaban masu bautar gumaka ya zama annabi, ga dan annabi Nuhu ya zama kafiri. Kawai mutane su tashi aikin Allah, ku bi sunna, ku bi tauhidi, ku bi abin da malamai annabi su Allah suka sauka, shine mafita kawai a cikin rayuwa. Laysa bi amaniyikum wala amani ahli kitabi man ya'mal su'an yujza bihi. Magana buri mu ne suwa da ba shi ba ne, mu ne suwa da musu ba shi ba ne, a mu ne yan salafiya. A'a, kun salafiyan alal jada, kai salafiyancin da gaske shine mafita. Amma dan ka sa sunanka Abu Aisha al-Albani ko kuma as-Salafi, wannan la yughni min al-haqqi, bai zai amfani da komai ba. Ni ce wancan salafiya, ba zai amfani da komai ba. Ni ne wani izaliya ko izali bai bata ba. Ai mu ne ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani, kaji inda ta lalacewa ma kenan. Ba mu ne ɗan Iyasi, nan ma ta lalacewa. Ina fatan fahimta. So za ka da yawa mutane sun koma suna mene? Suna intima'i ga wasu abubuwa da wasu laƙabi, suna ganin kamar sun tsira a wajen. Wannan ba matsira ba ce wallahi. Wallahi sai ka tashi ka yi aiki, sai ka yi tauhidi, ka yi sunna tukuna, wallahi shi ne kawai za ka tsira. Ina fata kun fahimci wannan abu. Da haka kowa ya je gyara rayuwarsa, kowa ya gyara, ko ce ta gyara. Ki roƙi Allah, Allah ya ga daga gaske kike. Kuma na sha muku wajen cewa kada laifin ki sa ki yanke ƙauna cewa Allah ba zai anshe ki ba. Ba wani laifi za ka yi a duniya wanda Allah ba zai anshe ka ba. Ba dai shirka ita ce kwalkwalwa ba? Eh, to idan ka tuba Allah na amsa. Amma ka je lahira ba ka tuba ne, shine la yaghfir an yushraka bi. Amma idan kai shirka a nan wajen sai ka ce a an ce babu kyau, ga matsayin mushriki a lahira, ga za da kaza, ka ce ka Allah na tuba, Allah ba zan ƙara ba. Kuma Allah ga yadda ka faɗa a maka a zuci ma haka da kai gaske, kai tashi da gaske, wallahi Allah zai anshe ki. Ina fatan fahimta. Tsakwari a gyara jama'a. To duk wanda yake luwaɗi jama'a, shi hukuncin shi shine malamai ke saɓani, sun ce a hau dutse a jeho shi ne sama ya farfashe. Ina fatan manta wasu a kashe akan saɓani, akwai hadisi to amma bai inganta akan matsala ba ne. Allah shi kyauta. Da wannan ne kuma malamai suka ce hawaye auren mutu'a shi ma bai halarsa ba. Auren mutu'a shi ma bai halarsa ba. Shi auren mutu'a suna ce temporary marriage, shi ne ka zo ka samu tarinya a school, a campus, ta yi maka ce kai wance ya kamata ya auren mutu'a kuwa, ta ce mai auren ta aka wani awa ɗaya ne ko kwana ɗaya ko kwana biyu, nawa za ki yanka sadaki? Ce ₦10,000. To ga sadaki, shikenan, na auren maka da kaina ki, shikenan, to kun yi aure. Ina fata an fahimci wannan abun. Shikenan sai ku je kamar mata ka, shikenan awa ɗaya ko awan a lokacin da aka sana, shikenan kawai disconnected, an rabu kenan, ba wani saki. In aka samu ɗa a lokacin kuma nata ne ba naka ba ne, ba ƙwanka da shi. In yan biyu ne ma shikenan, oho, wancan na haifi yan biyu, to na bana ya haifi yan biyu. Ina fatan fahimta. Sai ki je ki ji da su. Haka Musa al-Musawi ya kawo litta a cikin zafin lillahi suma littare. Musa al-Musawi dan Shi'a ne, yace wani malami ne a Hausa, wato makarantun su na ƙasar Iraq, ya je irin wannan mutu'ar da wata yarinya, yara ƙanana ma suke da su ba, yayi mutu'ar da ita yarinya, shikenan ta je ta haihu. Yana nan har yarinya ta girma ta zama ƴan mata, kawai sai ta ga ita da ciki kuma. Ta ce aka ta ce ai ta yi mutu'a ne, ba su inda ba su iyaye sun sani ba, har da mata aure ma sun ce ba laifi. Aka ce ana iya mutu'a da mata aure, ce wace ka tambaye ta da aure ko ta da aure. Kawai shikenan. In kula magana ce ta holewa kawai.
Shi sa da manyan mu da masu kuɗi, yan boko da samari suke rugugo zuwa wajen mutanen, saboda iskanci ne kawai. Ina fatan fahimta. Sanda musulunci ya halartar da wannan, wani yanayi aka shiga na tsanani. Ina fatan fahimta wannan abu. Bayan wannan maslaha ta faru aka hana, kamar yadda da ai ana shan giya, musulunci bai hana ba, ya halasta kenan, bai hana ba. To amma da aka samu kai an ginu kuma sai aka haramta har abada. Ina fatan fahimta. Duk waɗannan zunuban ai ma gradually aka hana su. To haka muta ɗin ta da ƙarshe hankali aka annabi ya hana, ya ce haram ne ka a ƙara. Kawai shikenan ta ce, to waye maki cikin nan? Ta ce malam wane a hauza. Ta ɗauka ta ce shine fa ubanki. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan ya ce to shi na ban shi, an ce tambaye ta ne, ta tashi ta bashi waje kawai shikenan. To shi ma auren muta jama'a bai halasta ba, amma akwai lokacin za mu dogon bayani akan muta din insha Allah ta'ala, musamman a karatunmu na littafin ash-shari'a ta Imam al-Ajurri. Duk da wannan sai dai ku ringa samu a cikin cassette insha Allah ta'ala. Bayan sallah za mu shiga da wannan littafi na ash-shari'a, saboda raunin da muke ganin mutane suna a babu na aqida, babi na aqida da tauhidi ana rauni. Wato kunan ku gode Allah, wannan karatukan da kullum kuna cewa kaza shine aqida mai kyau, kaza kaza ba aqida mai kyau ba, kaza yana zama shirka, kaza kafirci ne, kaza yana warware, kaza yana kawo rauni a cikin tauhidi. Wallahi gode Allah, kuna jin shi tsimi kuna shanyewa, wasu ba su ma san me ake a cikin almana ba. Domin wasu da suke zuwa wasu karatukan ko ba a tattauna wannan matsalar. Kullum aka za ce to yau ga wata falala, kowa ta ɗau biro, ce to wani bincike da ne mai zurfi, na gano sirrin ya laɗifu, ya laɗifu, ki je ki samu da daddare ƙarfe 12 da minti haka, kamar yana kallo alai mahfuz, da minti 10 daidai, ya zama kina zaune kin kalli alƙibla kin alwala, ki maza ki fara ya laɗifu, to ki kafa 12,000 da maitan a daidai lokacin in kin gama kaza da kaza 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 kaji Allah eh wala ya ba da falala. Da yawa mutane abin da suke so kenan. To ga maganin talauci, inda gaske ne maganin talaucin suke faɗa, za a samu talaka yanzu? Eh, to ga maganin talauci, ki je ki kaza kaza. To ma ga maganin farin jini. Da yanzu a zama akwai wata budurwa da bata aure ba ko wata bazawara. Ina fatan fahimta. Shi ma a gidan shi akwai ƴan matan da zawara ba su yi aure ba, amma zo yana baki maganin farin jini. To ya fara gaba da gida mana. To da yawa saka irin abin da suke so, wasu kuma sun fi so an ga masu lissafa kaza kaza, an irin wannan abu. Babin aƙida wasu ba sa son ana magana. Gaskiya ne, abu ne mai zafi, kuma shine tsira kare. To don haka wajibi ne jama'a a ringa tattauna matsalar shafi abin da ya shafi aƙida, abin da shafi tauhidi, abin da shafi shirka, abin da shafi sunna, abin da shafi bid'a. Wannan daga cikin miza da abin da ya bambance da'awanmu da sauran da'awowi. Da yawa akwai inda ba a san auna abu. Ina tuna wani abu, masallatai da yawa, in Allah ya ba mu dama, akwai wanda muke so mu kai wani kukan a wajen su cikin shugabannin izala. Masallatai da yawa har na izala yau in aka sa littafin tauhidi ana bayani, shugabannin kwamiti da shugabannin ƙungiya su ce ba su yadda ba, za a kai masu rikici. Haka ne ko? Shugaban kwamiti ce shi bai dawa, mu muna zo lafiya da mutanen nan, za a zo a kawo mana rikici, a cire littafin nan. Wai ɗan izala a sa kitabu tauhid za a karantar da mutane, ce wai a cire. Ɗan izala, gaskiya ka lalace, kai ridda ka koma ɗariƙa ka kau ka huta. Allah wallahi ka koma ɗariƙa kawai ka huta, shikenan a zauna lafiya. Ka daina yaudarar mutane ka ce wa ka Ahlus sunna ne. Wannan kitabu da Malam Umar ke muku ɗin nan, ba tauhidi ne ake kanta a ce Allah ya ce Annabi ya ce ba? Ahlus sunna za a magana akai, a zo ai magana ai gargado ta bid'a, ya je ce to su dai suna tare da mutanen gar, har ma mutum ce gara waɗancan mutanen da ƴan salafiya. Duka mun samu wannan cases din. Domin amfanin wannan abu, abin da suke so shine a sa Minhajul Muslim. In aka zo kuma a babun tauhidin kuma a wuce a yana babun fiqh. Allah shi kyauta. To dole a karatar da mutane abin da ya shafi aqidar tauhidi na Allah. Da haka auren mutu'a jama'a baya halasta, mai hankali ma ba zai ba.
Mai hankali mace ma ba za ta yi ba. Allah shi kyauta. To sai mun kan malakanta walladina hum, mu koma can, walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Daga cikin siffofin su almu'minun nan alladina aflahu shine walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne waɗanda suke game da amanoninsu. Li amanati jam'u na amanatu, kowa sai mai ma'anar amana, waɗanda suke ga amanonin da aka ba su, wa ahdihim da alƙawuransu, ra'una masu kiyayewa, suna kula da amana da aka ba su. Amana dai Bahaushe gudun da aka ce amana ya san ta ma zama Hausa. In aka ɗauko ajiyar wani abu aka baka ko, to suna kula da wannan abin da aka ba su na amana. To akwai amanar da da yawa mutane hankalinsu bai kaiwa, shine addini da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amana ce a gare mu. Da ku fahimta? Walladina hum li amanati wa adihim ra'un. Shi addini da muke kallon sa shi amana ce a gare mu. Kuma ci abin ko? Ya da ka je ka ɗauko ka kawo ta a matsayin mata a gidanka, wannan ya amana ce a gare ka. ‘Ya'ya da Allah ya baka su ma amana ne a gare ka. Talakawa da Allah ya baka iko a kansu su ma amana ne a kanka. Shi yasa Annabi ce wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Wa rajul ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyati. Annabi ce mutum mai kiwo ne a gidansa, za a tambaye shi amana da aka bashi na mata da ya da Allah ya bashi. Aka ce wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha, mace ma mai kiwo ce, amana aka bata a gidan mijinta. Gidan miji amana ne a gare ki, da shi mijin da ƴaƴan da dukiyar duk amana ne. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, za ta tambaye ta ranar kiyama game da kiwon da aka bata da amana da Allah ya danka a hannunta. Ba kya ganin mutum zai iya kawo dukiyar shi ya ce wancan ga mu kullun an aje kaza kaza, ya tafi ya ba su waje? Eh, bayan ya tafi kuma sai ki buɗe ki dan zazzara wasu ƴan daloli ki ajiye haka, shikenan, tunda ba zai gane ba da yawa dalas. Ko kuma ya bar maki ƴaƴan kishiyarki, ta fita ta musu, ta bar maki su, ko kuma ta mutu, da ya fita kuma ki fara cin mutuncin su, ki ba yanki abinci da yawa, su kuma ki ba su ɗan kaɗan. Ki ja kunne ke can suka faɗa kuma za ki kira suna ki yanka su. Eh, kai da Allah ya ba mulki, wallahi ya baka amana ce Allah ya baka. Wallahi sai Allah ya tambaye ka waɗannan al'umma da baka. Yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu an ba shi kiwo mu miliyan 300, kusan miliyan 300 ta ija. Kuma da Allah sai ya tambaye shi mene haƙoƙin wannan mutum miliyan 300 ɗin. Shi sa na faɗa a wajen huɗu ba, idan kun san ba in ka ce a baka mulki ka san ba za ka iya ba, ko ka shiga ka ce ba ka yi, ka sauka bara. Saboda kana ƙara kanka nauyi ne. Ana tafiya Allah duk rayukan da ake kashewa, za a tambayi Bola Ahmad Tinubu, za a tambayi gwamnan Bauchi, za a tambayi gwamnan abin nan, gwamnan kaza, gwamnan kaza. Na ji daɗin magana da gwamnan Bauchi lokacin da ya ga cewa ya je 'yan gudun hijira. Da Bauchi zaman lafiya muke fa. Da Bauchi da Gombe ba a san kidnapping yadda aka san har da Adama irin da aka san shi ba. Amma daga zuwan Turawan America ɗin da Bola Tinubu ya gaito mana su, yanzu gashi nan an fara kidnapping da zuwa tashi ƙauyuka a ƙasar Bauchi. Daga zuwan su ko wata ɗaya ba su yi ba a Najeriya, amma Bauchi ta rikice. Shi sa Ƙauran Bauchi gwamna ya ce to shi fa ba zai jira ba, mutane su tashi su kwaci kansu, tashi kwaci kansu, zai je so makamai wa mutane. Wallahi tani Malam Nasiru Irfa ya faɗi wannan amsa din. Da zai yiwu a ce a daina kai wa 'yan kidnapping kuɗi, in sun kama ku haƙura. To eh, hello, to mu ne muka kama ci, yake to ka yanka ka cinye. Ba ka san tsohon naka, ah ya ba na san shi, kai tunda ka fi ni san shi, ai ga na a wajenka, sai ka cinye. To yanzu za ku ba zage-zage su, ba ka da mutunci kuwa. Tsoho ya haife ka amma ba za ka yi abin da ce eh mun na ban maka ne. Ina fatan kun mutu abin nan.
Wallahi muna so waɗannan maganganun da sun faɗa, za mu faɗa su shiga kunnen kowa, kuma fata muke aiki da su. Yanzu wannan dattijo da aka kama, mamaki Malam Awal Daud, gidan shi na can wajen. Akwai wata cewa mun ta sa a ta addu'a a wajen nan. Kun tuna yi wajen wata 8 da aka kama ta? A ranar Alhamis aka aiko mai cewa to shikenan ta mutu a wajen. Sun ɗau naira miliyan 10, riƙi-riƙi naira miliyan 10. An kai suka amshe miliyan 10 ɗin, wanda ya kai kuɗin shi ma suka amshe shi. Aka je suka aje ga miliyan 10 ga mutum biyu kuma ana ta roƙonsu ba hanyar da ban ba, saboda a ga cewa sun sako dattijuwan nan. Idan na ga mutum na raina sai ɓaci, sai in tuna in mahaifiyar ka je ka je jin wannan lamari ɗin malam. Ya yi iyayen shi, shi ba ƙarfi gare shi ba. Kamo nan, kamo nan, wai saboda suna ganin mijinta yana da 'ya'ya masu kuɗi. Da haka sun tsara miliyan 100. To a yanzu sun suka ɗauke ta ma akwai kuɗi wajen miliyan 25 ana tattarawa ne, ko za a je a kai musu. Ina fatan fahimta. Yanzu ba dai sun kashe ta ba? Sun kashe ta ko? Ko muna mata fatan shahada. Sannan duk wanda ka kashe ko ba shahada ba ne, to ku kanta Suratul Ma'ida, zunubin shi koma kanka yake. Inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika wa takuna min ashabin nar. Zalika jazaa'u zalimina. Don da kashe zunubin zai tashi ne ya koma kanka gaba ɗaya. Ina fatan fahimta. Abin da muke cewa shine wannan barkuji, wannan bala'in da ake cuna mana, shawarar da Malam Nasiru kawo cewa shine a daina kai kuɗin fansa. Yaya za a in ba a ba su kuɗi, ta ina za su iya ci gaba da siyo makaman? Ina za su samu kuɗin shaye-shaye da ɗebo karuwai da tara kuɗin, suna ganin cewa wannan wani manufa ce a rayuwarsu. Ba ƙauye da aka samu gashi ya tara kuɗi ga sun kai tudun haka, yana ya sa kiɗa yana ta rawa, yana ganin yayi kuɗi. In ba su me zai da su? In sun kama su ta kashewa. To abin da ya fi wannan jama'a shine shawarar da manzon Allah ba. Aka tambayi manzon Allah, idan wani ya zo ya ce in bashi dukiya ta, ya manzon Allah, me kake gani ya kamata in yi, in bashi? Kun tuna hadisin? Me annabi ya ce? Ya ce kakka bashi. Ya ce ya cire zai ba yaƙe na annabi, annabi ya ce kakka bashi dukiyarka. Annabi ya ce to idan mutum ya ce idan na yaƙe shi Rasulullahi fa, idan na kashe shi? Annabi ce ka kashe banza. Idan kuma ya kashe ni fa? Annabi ce ka yi shahada. To me mutum ke nema a rayuwa? Wannan formula ita ce kaɗai maganin wannan matsalar. Ƙauyawa da suke ƙauyen Zamfara da waɗanda ke ƙauyen Katsina da waɗanda suke Sokoto da inda ake da wannan matsatsoɗin, ku daina ba su kuɗin, ku fito ku yi muƙawama da su. A fito na fito da su. Ku je duk ƙauyen da suke wannan formula ɗin, zaka cewa suna samun sauƙi a cikin lamarinsu. Shine yanzu kun ɗauki, sun zo sun kwashe muku naira mutum, sun kwashe muku mutum 20, kun haɗa naira miliyan 5 so 20 kun kai nawa kenan? Miliyan 200. Yanzu miliyan 200 na kuka tara, ashe ba ta isa bindigogin da za ku iya kare kanku ba? Miliyan 200 ba ta sai muku bindiga guda 50 ba? Kowace a bata akan naira miliyan 2 kowace a sa ta naira bindiga 100 kenan ma. Idan kuna da bindiga guda 100 aka koya wa matasanku yadda ake amfani da ita, matanku ku koya masu amfani ko da dutse da ruwan zafi su ma, abin ya zama yaƙi kawai. Yaƙi ne kawai malam. Har matanku a ƙauyuka ku koya masu yadda za su kare kansu su ma. Wallahi, ku sai makamanku, ku sai da gero, ku sai da masara, ku sai da shanu, ku sai bindigogi, ina za ku je to?
Za ku bari kawai wani ɗan yaro ɗan shekara 17, 13 ma ya ringa ta ku yana kula kace na dukan matan ku da 'ya'yanku. Ku sai bindigogin nan kuma. Su ko sai bindigogin nan ba wata kasuwa ake ba. Su ma sun san hanyar da ake bi, kuma ku bi hanyoyin da ake bi a mallaka. Maƙeranmu na gargajiya su dage su ƙware, su ma su kwance ta su koya, ta zama sana'a ita ma. Ma ga gwamnan zai ce a je a kama su. Wato wanda zai kare kanshi shine za a kama, shine mai laifi? Haba jama'a, kika ce me najiya? To dan me hukuma za ta hana wanda ya kare kanshi? Wace hukuma ce? Ba wata doka ta Najeriya ce kar ka kare kanka. Da haka sha da muke ba su irin wannan, duk inda aka yi wannan abun, dukkan ƙauyuka ɗin nan, da ku je ku yi wannan abun, to gara ku je ku abun nan. Sannan wata shawara muke so ba su shine, ƴan gutsun gutsun ƙauye can can mutum 150 can kaza, ku ringa taruwa ku forming ɗin wani gari zama gabiri gona ku gaba ɗaya. Wasu su ɗaukar da gonakinsu, ku taru a giggina gidaje, ku zama kun cuccure waje guda ɗaya. Madadin garin ba ku da yawa, ku tare kowane gari sai ku sai makami ku aje kayan ku. Ku je ku samu tsofin sojoji su koya muku yadda ake yi, ku iya harbawa, ku samu wurare a tsatsara muku shege ka fasa. Su ma suna son rayuwarsu. In aka ɗaukan muku mutum ɗaya kuma ku bi sa dajin ku kwato, kuna da makaman, mutuwa ce dai ko mutuwa dai ce ko, to ko ka je ka kwato ko baka je ba, a gida sai a bi ka a kashe ka. Kuma Annabi ya baka bishara, man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Annabi ya ce duk wanda aka kashe saboda yana ƙoƙarin kare dukiyarsa, Annabi ya ce yayi shahada. Wa man qutila duna irdihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe yana ƙoƙarin kare mutuncinsa, matarsa ko ƴarsa, wannan shi ma yayi shahada. To me kake jira? Me duniyar gaba ɗanta ma? Amma wannan wulaƙancin ya wuce iyaka, ya yi yawa. Gwamnatoci abin bai dame su ba. Yau idan wani yaro ya koma gefe, ya shiga lungu, ya ɗauki waya, ya zagi shugaban ƙasa ko ya zagi gwamna ko ya zagi duk inda yake, sai ba an ji an kawo shi. Amma yanzu ga wani yana dukan 'ya'yan mutane, matan mutane, yana ɗaukan bidiyo, ana fasa masa kai, amma kuma ya tsira. Wani ma har zai yi, kuma an san inda suke. Ƙarya ne wallahi. Yanzu nan inda muke, wallahi har maganar da muke ɗin nan, daga America ko daga ina ne, idan ana so a ji me muke a kamo mu za a kamowa. Dajin ne ba za a iya zooming ɗin shi ba a ga inda suke, an sani. Ina Tucano, jirgin da aka so a lokacin Buhari, wanda kilomita sai na anguwa a nesa har cikin ƙasa, ina wannan jiragen? Ina jiragen da aka so don a yaƙi 'yan Boko don 'yan ta'adda na sama, ina suke? Me suke yi? Na'am, ajiye magana. Wa alaikum salam.
Kuma waɗannan 'yan ƙauyen ma da ya kamata a ba su shawara. Sai su riƙe da shan maganin ƙarfi. Sai su kawai sun je sun sha maganin ƙarfi, in gona suka je ma dai aka same su, sai dai ko a yanke kan ko a yi wani abu. Ba sa damuwa da sai ba su.
To Hajiya ta ce ta san su kenan, wasu kawai sai suna shan maganin bindiga. Ai maganin bindiga kana da ita. Yawa idan ya ɗaga ka ɗaga. Yanzu ragar za a yi ko? To dole ko aje tashi a zauna lafiya. In ka sha maganin ƙarfe, ka sha maganin dutse ne? Ko ka sha maganin makware wuya ne? Amma bindiga ku mallaka shine kawai malam. Shugabanninmu na arewa sun zauna shi kenan. Sai faɗa da juna, sai yau juna makirci. Kanawa sun haɗu sun wa Kwankwaso makirci, da APC sun mai makirci, sun raba shi da ɗan da ya rena. Idan ban da Kwankwaso yana da ƙarfin zuciya, da ya kamata ya zuciya ya mutu. A ce ɗan da ka rena da sha'abiya naka, ma'ana popularity da daraja da kake da shi, ka cicciɗa wannan mutum ya zama gwamna da dukiyar da komai. Yau a ce ya koma ya tare wajen maƙiyanka, da ma wajeje daban ya ce ba yi da kai, amma wajen maƙiyanka, abokan adawarka, ai sai mutum buga zuciya ya faɗi. In an ce mai haka tawar bai taɓa tunani ba.
Da haka a Kano yanzu, madadin matsalar Kano ta mutane, matsalar 'yan daba, 'yan shaye-shaye, 'yan sara suka, 'yan menene menene, kasuwancin Kano ya zai haɓaka, kamfanonin Kano su tashi, a sun zauna suna faɗa, wannan shi wannan, wannan shi wannan, makirce makirce kenan kawai. Mu nan a Kaduna an koma Nasiru da shi da wannan abun, shi da wannan gwamna muke da shi, Uba Sani, shi ma bai ta sha bamban da wancan ba. Shi ma haka yake faɗa Uba Sani cewa mai gidan shi ne Uba Nasiru El Rufai, shi ya mai da shi komai, shi ya mai kaza, shi ya mai kaza, gwamnan ma shi ya mai komai. Waye kuma mun koma faɗa suke tsakaninsu, abokan juna, Nuhu Ribadu da Nasiru El Rufai, hatta kai ga ɗaya cikin zai sa ɗan shi suna na ɗayan saboda abota. Yau ta koma ɗaya cikin su soke gabayan ɗaya, ya ma mutu gaba ɗaya. Haba jama'a, wannan shi ne fa halin da muka shiga arewa. Ko ina ka je, abin da yake kanmu shine shugaban da ya kamata su zauna su yi tunani akan yaya ya kamata a yi. Ta su wa'annan shugaban kuma su faɗa suke da juna kawai. Shi sa ai ta lalata arewa, ai ta lalatawa, ai ta kashewa, wanda bai zama matsala a wajensu ba. Yanzu duk tunaninsu wace dabara za su ƙara yi su ƙara shigowa su yaudari mutane a sake zaɓensu. Kawai tunanin kenan. A ba wai yaya za a yi a daina kashe mutane arewa, ya za a sake zaɓe, ya za su sake cin zaɓe shine za a yi. Ina ganin wani ana ce shi Mamman Lagos, wani Mamman Lagos ya je ya tara malamai a Kaduna, wai gwamna Uba Sani ya aiko shi, wai gwamna bai manta da su ba, shekara 3 da zaɓe mutum bai neme ku ba sai da zaɓe kusa, wai a zo a baku wajen ku 100 na a baku miliyan 10, wai an zo a te wai gwamna yana sane da ku, bai manta da ku ba, tare aka yi aiki aka ci gwamnati, wai zama an zo a gaito ku ne wai ku ƙara, saboda su malaman 'yan iska ne kenan, saboda 'yan iska ne suka shi ma miliyan 10 ɗin. Mece ce miliyan 10? Sanda suke ba karuwansu da ƴan uwansu da ƴan da human leader da ƴan iskar da suke, wa yake san sanda suke ba su kuɗi? Sai malaman ne za a ba su naira miliyan 10 wajen su 50 ko su 100 ko wasan ma iyakarsu, shi ne sai zuwa ɗauka an tuna duniya. Wannan wani wulaƙanci ne siyasa suke wa malamai. Sun karɓa mana saboda lalace har da kabbara. Wato su sun san farashin ku kenan, bai wuce wannan abun ba. Amma karuwa iska ta je ta samu kaza, an ba wani kaza, an ba wani kaza, an ba wani kaza, saboda wulaƙanci da tozarci. Ina fatan fahimci wani abu. Da haka duk tunani abin da yake koma shi ne mene, ya za su koma kujera, shi ne damuwarsu. Allah shi kyauta. To bari ku ji, ku mata ku ne tage, ku ne kuke yin zaɓe, kuke yin zaɓe, ku ne kuma ake targeting. Wancan malaman da aka tara wajen ku za su yi bayani. So ake gobe kowane malamin islamiyya da malamin islamiyya da malamin huɗubar juma'a ya zo ya ce, to gwamna dai ya yi ƙoƙari iyayensa, wallahi tallahi kaza da kaza, mutumin kirki ne, ya ba mu naira miliyan 10 mu raba. Kaji Allah tsina miliyan 10, ya ba miliyan 10 mu raba, kowa ya samu 150,000 50. To shi ne 100 ko suka raba, amma sun ya kai ba, in ma ba ya faɗa ba kuma. Bari ku ji, saura ku ji, duk malamin da ya zo ce muku haka, abu na farko da za ku yi masa, ku ce, malam dan Allah ka bar wannan, mu ci gaba da karatu, ci gaba da karatu. Duk malamin zo ta ce muku, eh to ga kaza, ku ce a dan Allah bar wannan, ci gaba da karatun ki kawai, muna da hankalinmu, mun san abin da ya kamata ne. Duk wata tsinanniyar da ta rasa miji, ta yi faɗa da mijinta ya sake ta tun shekara 18 da ta wuce, tsakiyar wata women leader ta zo gidanku, eh wallahi tallahi wannan gwamnan wane ne wane ne ya mana alƙawari, an yi mutum da shi, ciwon mace na ɗaya mace ce.
Ina ku ce wallahi bar gidan nan baka za ku sa maki kai, maza ki fita ki bar gidan nan. Allah ko ina ga mu gaskiya, ban tambaye ku, wa yake shan wahalar wannan halin da ake ciki? Wallahi mata sun fi kowa ɗanɗana wahala. Kamar na ce muku, idan namiji yana da wadata, wa ya kora kuɗin? To idan kuma yana da cikin wahala fa, mace tun fitan shan wahala. Ina fatan fahimta. Yanzu an ɗauki taliya ɗaya an baki, an ɗauki taliya guda biyu an baki, an kawo 2,000 an baki, kin je kin zaɓi abin da baki, kin san ke kanki ba abin arziki ba ne, ba daidai ba ne, kin zaɓe ne based on wannan taliya ko da wata tsinanniyar atamfa. Eh, ke ji ke wannan zaɓen ki zama ba daidai ba. Kuna fahimta? Kina tsammanin duk abin da wanda kika zaɓa ya je a gaba a lahira ke ba za a maki hisabi ba? Eh, yanzu shi da kika zaɓa, shi da matan sun je duk suka dama su je Dubai, shi da matan da yayin shi su je Saudiya da suka dama su je, suna kwana suna canza canjen mota, ke kuma kina nan katta kafara ya gagare ki. Taliyan nan mata gagare ki, daga wanda aka baki taran ta kare kenan, da ke da mijin da ake kina shan wahala. Dan Allah ki wa kanki adalci kenan, kin taimaki kanki? Zaɓen nan da ku kuke zaɓen, ko za a jujjuya zaɓe da ku ake yi. Da haka kowace wallahi kada wadda ta yadda zaɓe da fuskanta ta ce tana zaɓe ne based on abin da aka bata na kuɗi ko kuma taliya ko atamfa. Duk wata tsinannen mata women leader da wata ƙasa ta gaya maki, eh to ku zaɓuwa ne, wallahi ta layar kawai ƙarya take, tana yin abin da za ta samu ne a wajen wancan. Haka ne ko ba haka ba? Abin da ta samu wajen wancan take yi. Da haka muka ce muku kowace ku yi haƙuri, kowace ku je, da kuma duk wanda zai ji wannan karatu na cikin ɗalibanmu na ko'ina a Najeriya nan, wallahi kowa ya je, wanda bai katin zaɓe bai je yi, wanda bai yi ba ya yi, wanda yake da katin zaɓen safa ya kakkaɓe aje, dan karan zaɓe ba ka ce kana neman shi, ka san da ke kanka ɗauka kana duba kana mai salati ka mayar. Ina fatan fahimta. Allah kai mu lokacin zaɓen. Ba sai an ce maka zaɓuwa ne ba, kai ai kana da hankalinka da iliminka, ka san wanda ya kamata ka zaɓa. Kana hankalinka da iliminka, ka san wanda ya kamata ka zaɓa. Eh? To hajiya ba kawai ba, hannun ba haka ake yin ayi. Sai wata tsinanin mata, wata malli ta ce maki ki zaɓe mu, za mu baki ₦2,000, amma sai ki nuna, sai ga mace ta yi haka, ta je ta yi zaɓe, wai sai ta wani haka, wai to an ga ta zaɓa, tana zuwa ta jefa sai a bata 1,000 ko 2,000, shikenan. Sai zo tana bana tashi 2,000, tana ansa 2,000n nan, kafin da gida sai a ce to ɗanta da yana bai da lafiya, za a kai shi kemis. Haka ne ko? Tana sai a mata lissafin nawa? 5,700. To na cikin sauran 2,300 kenan, 2,200. Sai ta je ta yi bara ta nemo, ko sai ta sai da wani abu nata. Amma da za a zaɓi shugabanni na gari, ba ta da buƙatar ɗanta bai da lafiya sai ta je ta kemis an biya. Cikin ku akwai wanda sun san wani lokacin mun tashi mun ga a wannan ƙasar lokacin in dai asibiti ne baka da lafiya, mu kyauta ake yi asibiti, kyauta mana. Ko jiya mun wuce na mun je ta'aziyya wata mata a cikin shekar jiya kai a can anguwar mu Tudun Wada, da na bi wajen asibiti, yan rumfunan da ake tsayawa dan mana sayayya ko dan abin nan wajen, ko kuma na haihuwa ne kayan sayayya a nan, wasu yan tsofaffin rumfuna suna nan har yanzu a wajen, yan rumfuna na ƙasa na kwano, sai ka ji ƙarfi da su. To haka kawai za a kama hannunka tafi shikenan. Kwalaban ba? To yanzu ina wannan kuɗin da ake haka? To ashe mu muke taimakawa a cutar da mu, muke taimakawa. Da haka Allah shi kyauta. Da haka wallazina hum li amanatin wa ahdihim ra'un.
Amanar da aka ba mutane, yan aljanna suna kula da amanar da aka ba su. Idan Allah baka shugabancin mutane, ka sani Allah zai tambaye ka. Wal Imamu ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Shugaba dai mai kiwo ne, za a tambaye shi kiwon da aka bashi ran kiyama. Duk wanda yake da wata amana za a tambaye shi ran kiyama. Matsalar shi ne idan baka ci, in baka riƙe amana yadda ya kamata ba, wallahi tallahi ran kiyama ba ma za a je lahiyar cikin aljanna, tun akan sirati za a jefa ka. Annabi ya ce mun kanta alaihi salihina, akan sirati da za a wuce akwai wasu kugiyoyi, akwai kugiyar amana. Idan an baka riƙon dukiyar mutanen state ɗinka ko local government ɗinka ko ƙasarka, sai zama ka ci amanar su, wallahi tallahi wannan ƙugiyoyi su su kama ka su jefa ka wuta. Tun a nan wajen wuta za su yi da kai. Ƙugiyoyi ne akan siraɗi. Wai aikin hajji da umara da kake zuwa aikin banza ne da dukiyar al'umma. Dukiyar mutane ka ce ka je umara, ka biya mutane umara, duk aikin banza kake. Wallahi gara ka ba su haƙƙin su kawai, shikenan. Ina fatan fahimta. A gidanki kin saba yaudarar mijinki, ci amanarsa, wallahi zaki biya farashin alƙiyama, zaki biya. Kin saba ki ci amanar mai gidanki. Akwai matan da ake samu suna ci amana har fasikanci suke da wasu mazaje a waje. Kina da aure amma kina cin amana mai gidanki. Akwai wani cosmate ɗinki wanda kun saba da shi, ba ki haƙura da shi ba. Akwai wani Alhaji wani irin ku yake nema da matan aure. Akwai wane ne wane, akwai wasu agent ɗin su ma cikin mutane. Eh, waje kazan aka je, wallahi tallahi ana samu kuɗi sosai, saboda mata sun zama bayin kuɗi. Suna nan cin amanan masu gida a gida a aure. Wallahi ku kiyaye. Idan kina wannan abin, ki sani ba za ki shiga aljanna ba, wuta ki tafi. Allah ka kyauta. Walladina li amanihim ma amanatihim wa alihim ra'un. Hakan nan alƙawari a nan Allah ya bayyana cewa shi ma sai an kula da shi. Idan kike alƙawari ki cika. An Bashira ce mu dakata. Ku yi haƙuri, wannan wa'azi dole a zauna a tattake fili akan waɗannan ayoyi, a faɗi siffofin, a fito da su fili, a faɗi kishe su domin ka samu ka dace da wannan rabon da ake faɗa. Allah ka samu dace. Za mu kwana sai Allah kai mu gobe. Abin da kai daidai, Allah ka ba mu lada. Laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna firdausi ta koma a gare mu. Ya Allah, dukkanin bukatunmu da muke da su a wajenka, da wanda muke roƙonka, da wanda ma muna buƙata ba mu sani ba, ilimin ba kai ba, ya Allah ka haɗa mu da wannan bukatun mu ya Allah. Allah ka biya mana bukatun mu, ka anshi addu'o'in mu ya Allah. Matsalolin mu da wanda muka zauna mu sani, Allah ka mana magance, ka magance mana su, domin kai mai iko ne gaba da akan dukkan komai, kuma kai ne madogara a garba mu da wani in ba ka biya Allah. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zama lafiya. Wannan matsaloli mun san idan ka ga dama lokaci ɗaya ba wani abu ne a wajen ka, Allah ka yaye mana damuwa ɗin. Wasu ke cikin fama da matsalolin, Allah, wannan state da wannan hukuma da ƙauyuka da kewa, Allah ka kawo musu mafita a ciki. Su kuma su hannu a cikin wannan abu, idan suna da rabon shirya, Allah ka shirya da su. Idan ba su rabon shirya, Allah ka ɗauki mataki mai tsanani a kan su ya Allah. Kuma Allah ka ɗauki mataki mai yawa akan azzalimai gabata, kuma kai mana alƙawari cewa azzalimai ba sa samu, ba sa tsira. Allah ka nuna mana ikon ka akan wayannan mutane. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.